Kasancewa tare da ni a shirinmu na Rayuwarmu a Yau. Rayuwarmu a Yau shiri ne wanda muke kawo muku a kowane sati, kuma mukan tattauna maudu'i daban-daban wanda ya shafi harkokin rayuwarmu na yau da kullum, inda muke tattaunawa da masana a fanni daban-daban akan matsalolin da ta shafi al'umma ƙasar nan. A yanzu ma masu kallon mu, ina tare da wani babban baƙo na wanda zan gabatar muku da shi bayan hutun takaitaccen lokaci. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan kuna tare da ni, yau muna cikin zaurenmu na Rayuwarmu a Yau. Maudu'in kuma da za mu tattauna a kai shine akan matsalar tsaro da ta addabe mu a Najeriya, a dazukan yammacin Afirka da kuma ƙasashen Asiya. To a Doctor, barka da zuwa.
To, barka dai masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci.
To a Doctor, a cikin tambayoyina na yau shine ina son menene kake ganin shine matsaloli da ke kawo cikas ga al'amuran tsaro a Najeriya?
Wato abubuwan da ke kawo cikas a al'amuran tsaro a Najeriya abubuwa ne guda shida waɗanda inda za a kalle su da kyau za a samu maslaha, za a samu mafita. Abu na farko kuma shine na ɗayansu, shine babbansu, shine matsalar cin hanci da karɓar rashawa. Domin wannan matsala ce wacce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Sakamakon dalilin da ya sa wato hakan ya faru, ya zama mai ba shugaban ƙasa shawara, Major General Muhammad Monguno, yake faɗin cewar a wani lokaci an ware maƙudan kuɗaɗe domin a so kayayyakin aiki da za a inganta tsaro, amma babu kuɗin kuma babu kayan aikin, kuma shi bai san ya aka yi ba.
Ba su babu dalili.
Yawwa, saboda haka wannan wani abu ne wanda yake abin tambayo. Sannan kuma Allah ya ji kan wato General Attahiru, tsohon babban hafsan sojojin ƙasa wanda Allah ya wa rasuwa ta haɗarin jirgin sama, wanda lokacin da kwamitin bincike a kwamitin majalisar dattawa akan harkar tsaro suka gayyace shi dangane da bayani akan waɗansu kuɗaɗe da aka ba da maƙudai, ya fito ya faɗa, ya ce kun san suwa kuka ba wa kuɗin, kun san su, suna nan a ofis ɗina, ku je ku kira su su gaya muku yadda aka yi da kuɗin da kuka ba su. To sannan abu na gaba, ministar kuɗi Aishatu Zainab Shamsuna, ba Aishatu ba, Zainab Shamsuna, ta fito ta yi wata magana a lokacin da kafafen sautukan sojoji suka gaya wa 'yan majalisar dattawa cewar kuɗin da ya kamata a ba su ba a ba su ba, wanda wannan abu ya janyo abin da ake cewa keke da keke, inda aka gayyato ta, aka gayyato su, gasu gasu, ita ta samu wakilcin babban sakataren ma'aikatar wanda ya zo ya yi bayani dalla-dalla a cikin watanni 8 an ba da wasu maƙudan kuɗaɗe, wanda ni na tabbatar da cewar da da gaske ake yi babu maƙarƙashiya, waɗannan kuɗaɗen kashi 30 cikin 100 nasu in gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ta kashe sun isa su samar da tsaro a Najeriya. To wannan kaɗan kenan daga ɓangaren wato cin hanci da karɓar rashawa. Abu na biyu, rashin ƙwararrun ma'aikata. Duk da yake ba za mu ce babu su ba, akwai su amma ba su da yawa. Babu masu kishi, don matsalar kusan shekaru 35 zuwa yanzu, tsarin ɗaukar ma'aikatan tsaro da horar da su da tura su guraren aiki da kuma yadda ake gudanar da aikin kanshi, ana amfani da wani abu da ake cewa hannu mai mai shi ake bi dan lasa. Yanda ya zamana da cewar sau da yawa sai dai a ba da umarnin cewar a ɗauki wane ya ba da sunayen 'ya'yan shi, wane ya ba da sunayen yaran shi. So aka dinga ɗaukar waɗanda aikin yawa ba masu son aikin ba ne.
ba
Duk da yake cewar in an zo ta magana takardu, wasu su suna da takardun yadda ya kamata.
To amma kuma abin takaici shine ba su da sha'awar aikin, kuma zai zama waɗanda suke son aikin su kuma za su zo su rubuta takarda na buƙatar ɗaukan aikin, kuma ya zama abin takaici ba a gayyace su su zo don tantance su a san ko sun cancanta ko ba su cancanta ba. Saboda haka abin da muke da shi bai wuce kashi 18 zuwa 25 cikin 100 na abin da ake buƙata na yawan ma'aikata wanda ya kamata su yi aikin tsaro su samar da aikin yadda ya kamata ba. Kuma kullum muna faɗa yawa, abu na huɗu shine wato sanya siyasa a cikin tsarin gudanarwar tsaro. Me yasa muka ce, me yasa na ce sanya siyasa? Saboda gwamnoni a koda wannan lokaci aka yi magana sukan ce ai sojoji da 'yan sanda da custom da immigration da sauran civil defense ai ma'aikata ne na gwamnatin tarayya, su ba su da iko da su. To amma wani abu da hanzari ba gudu ba, wani abu da yake ba ɗaure mana kai shine me yake faruwa lokacin da aka zo zaɓe ko kuma harkar su ta haɗa su tsakanin abokan gaba, tsakanin gwamnati mai ci da kuma 'yan adawa, ake amfani da sojoji da 'yan sanda da SSS da police da sauransu a kama wani a ci mutunci shi, a tozarta wani, a kai wani kotu, a kai wani gidan yari, kuma duk gwamnonin ne ke ba da umarni. Sannan kuma yau, sannan kuma idan kika ga jami'in tsaro ya sa riga mai kyau, takalmi mai kyau, hula mai kyau, kika ga goshin shi yana sheƙi, bai markwaɗe irin nawa ba, to wannan yana gidan ciyaman ne, ko yana gidan giranda kadi, ko yana gidan gwamna, ko yana tare da matar gwamna, ko kuma yana cikin tare da wani kwamishina, yana dai wani guri inda ake kaiwa ana komowa. Amma da za ki duba jami'an tsaro na caji ofisoshi na musamman a nan cikin birnin tarayya da muke ciki, inda za ki je idan kika ga wani ɗan sandan sai ki ɗauka rigar shi kamar watakila tun da aka haife shi uwar shi ta fara sa mai, kuma har ya zuwa yanzu ba a sa mai wata riga ba sai wannan ta koɗe, ta ya galgale, watakila can ma an ɗinke can, takalmin da ya gashi nan. Shi kuma da kin kalle shi da ya ɗan samu yar dama ta minti 5 sai dai ki ji yana masori, saboda ya kwana da tunani, jiya bai samu cikakken abinci ba, albashin shi ba a biya, allowances ba a biya, babu. In yanzu aka samu wani ya daddage ya fasa kwalban Maltina ta ce bam, to da shi da DPO da ke police station din a guje za su fita, saboda babu kayan aiki. Shine abu na gaba. Na huɗu, rashin kayan aiki na zamani. To in za a samar da kayan aiki na zamani, yanzu muka kalla, ina yaba wa gwamnatin Malam Muhammadu Buhari saboda ta yi wani abu da ake cewa ta maza. Menene ta maza? Ya yi ƙoƙarin samar da wato kayayyakin aiki na zamani ta hanyar ba da kuɗi. Amma kuma tun daga kayan nan an ce babu su, tun da ba a abin da ya kamata da waɗannan kuɗi, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Saboda haka ana samun matsaloli can da can, an kasa zamanantar da tsarin tsaron Najeriya. In ma waɗansu jirage da aka ce an kawo, an ce an kawo wani jirgi mai suna Tucano da wasu sababbin jirage, cikin wata 5 sai gashi jiragen saman sojojin Najeriya suna ta faɗuwa, suna kashe mana ƙwararrun sojoji, musamman shi kan shi Janar Tahiru. Kin ga irin waɗannan jiragen ne suka kashe shi, wani wanda yake abin takaici ne. Sannan kuma muka kalli harin da aka ce an yi yunkurin kaiwa filin tashi da saukar jiragen sama na Kaduna, wanda yake ɗaya daga cikin manyan filayen hawa da saukar jirage na ƙasar nan, wanda abin barazana ne da tada hankali. Ya kamata a ce akwai na'urori waɗanda suke hango mai aikata laifi kafin ma ya zo.
Ya aikata sosai.
Kalli harin da aka kai wa jirgin ƙasa wanda ya janyo rasa rayuka da raunata wasu da wasu ma yanzu halin da muke ciki ba a san ma ina suke ba. To sannan abu na shida wato shine rige-rige da ake samu tsakanin jami'an tsaro na hukumomin tsaro din, 'yan sanda a tsakaninsu. Ko da kin san 'yan sanda kashi biyu ne: akwai 'yan sanda na musamman wanda ake cewa mobile, akwai 'yan sanda kuma na je kana yi ka masu bakin kaya. To su tsakaninsu su kansu ana samun rige-rige, kowa yana son a ce ai shine yake yin daidai, wancan baya yin daidai. Sannan kuma idan muka dawo sojoji, akwai sojan sama, akwai sojan ƙasa, akwai sojan ruwa, su ma nan rige-rige ake yi. Sannan kuma idan muka dawo kan wato jami'an tsaro na farin kaya wajen aiki da 'yan sanda, babu yadda, ba girmamawa, ba a magana tsakanin custom da immigration da civil defense da kuma 'yan law drugs da sauran hukumomi waɗanda suke aiki da ta'ammalin tsaro.
Ba kuma a maganar cewar wato ɓangaren shari'a, wanda shi ma wani ɓangare ne wanda yake taka rawa muhimmiya wajen lalata al'amuran tsaro. Saboda ɓarawon takalmi da ɓarawon agwagwa da ɓarawon kaza da wanda ya saci miya ya haura gida ya saci miya, da wanda ya saci takalmi a masallaci, da wanda ya saci takalmi a coci, da ɓarawon lasifika na coci ko na masallaci, da kuma ɓarawon da ya ƙwace wa mai gyaɗa kuɗi, yana can sun shekara 25 ana shari'a ba su fito ba. Amma ga waɗanda za a zo a ce an ba da kuɗi don a sai kayayyakin aikin tsaro ko a ba wa jami'an tsaro ko wani abu da ya shafi tsaro, suna nan sun saci biliyoyi da tiriliyoyi. Ko abin da nake son ɗan Najeriya ya sani, ita fa biliyan wasu maƙudan kuɗaɗe ne wanda in za ka rinka kashe naira 100,000 a kullum, sai ka shekara 25 da wasu kwanaki sannan kuɗin za su ƙare.
Ikon Allah.
Hajiya Fatima, ki kalli fa kuɗin nan, 100,000, ba wai in an kashe gobe a mai da 100,000 ba, a'a, in an kashe yau, yau ki ci nama na kaza da dambun kaza da tsiran kaza da tsiran sa da cow leg da cow tail da na farfesun kan rago, ga sunan duka duka fa sai kin cinye 100,000, ki sha lemu da wane ne, 100,000 an kashe ta yau ta mutu. Ki kwanta gidanki a kunna wuta, ki a kawo credit a ƙara wuta, ki ta masori an saki wuta tana abin nan da AC, sai ki kashe 100,000, gobe ma a kashe 100,000, sai an shekara 25. To shekara 25 nan gaba yanzu ni aka bani biliyan 1 da ni ko ni ko ke Hajiya Fatima, ai kin ga wannan lokacin ai wataƙila ragowar ma sai dai bayan an kai mu ƙarƙashin ƙasa a yi sadaka da su. To amma sai ki ji irin su wani mutum ɗaya ya kwashe biliyan 4, biliyan 10, biliyan 20. To rashin ɗaukar matakai irin waɗannan suna taka muhimmiyar rawa.
To akwai rauni kenan ta gefen gwamnati.
Sosai kuwa, sosai sosai da gaske akwai rauni, akwai kuma sharar ƙafa. Saboda akwai zagon sharar ƙafa ko zagon ƙasa. Saboda akwai jami'an gwamnati cikin jami'an tsaro da jami'an gudanarwa da kuma jami'ai masu riƙe da mukamai na hukumomin gwamnati wanda suka shafa harkar tsaro, wanda suke ba da gudunmuwa ta kai tsaye da kuma ta bayan gida, waɗanda ake samun irin waɗannan matsaloli. To wannan su ne abubuwan da za mu iya kalla a gurguje.
Na ce to ranki daɗe, me yasa kamar ma'aikatan tsaro na Najeriya ba ta aiki akan rahotannin leƙen asiri kafin wani abu ya kasance, sai bayan al'amari ya faru sai a ce ai dama muna da labari ko kuma mun yi hasashen haka? To kun da kun yi hasashen haka, me yasa ba a ɗauki mataki ba har sai an kai ga an samu asarar rayuka?
To kin san Wato a Turanci akwai wasu kalmomi guda shida waɗanda waɗannan kalmomin su ya kamata duk wanda yake son ya yi bincike da kuma gwamnatin tana son a kawo sauyi sai ta dawo kan waɗannan kalmomin. Waɗannan kalmomin su ne sakaci daga ɓangaren hukumomin zartarwa da kuma hukumomin wato shugabannin tsaro da kuma shugabannin al'amura na gudanarwa, waɗanda za mu ce wato da kuma ɓangaren wato 'yan majalisu. To akwai wannan sakaci, wani kalmar da za mu kira ta negligence. Sannan sabotage shine wato zagon ƙasa ko kuma share ƙafa wanda ake yi wa gwamnati ta kuma ƙi ɗaukan mataki. Wannan shine ya haifar da shiga fagen cin hanci da karɓar rashawa. Shi kuma ya haifar da samun bara gurbi da rababbun shugabanni marasa kishi kuma marasa sanin ciwon kai, kuma waɗanda al'amuran al'umma bai dame su ba. Domin me? Ai kullum ba mu taɓa jin an ce an kai wa gwamna hari ba, saboda gwamna yana tsare, ciyaman yana tsare, kansila yana da tsaro, hakimi yana da tsaro gwargwado, sarki yana da tsaro, kwamishina yana da tsaro, minista yana da tsaro, har ma wasu motoci masu silke za ki ga ana bin ministoci da gwamnoni da su, waɗanda suke iya gano wani abu mai fashewa ko kuma wani abu wanda za a iya harbawa ya cutar da su. To amma shi talaka fa sai ya zama wani yar manuniya tana nunawa ana samun mai yankan farci da mai wankin takalmi da mai tallan ɗan kwali da wanda yake wato wanki da guga da kuma wanda yake sana'a sai da yalo da mai tura baro. Sai ya zama za ki je filin tashin jiragen ƙasa na Abuja na Edu ko na Kubwa ko kuma na Rigasa a Kaduna, sai ki je ki samu general na soja yana kokowan ya sayi tiket ya bi hanya jirgi saboda yana jin tsoron kar a kashe shi.
Kashe shi ƙwarai.
Mai yankan farce yana kokowan sayan tiket, mai general yana kokowan sayan tiket, kwamishinan 'yan sanda na kokowan sayan tiket, mai tura baro na kokowan sayan tiket, matar ministan tsaro tana kokowan sayan tiket.
Mai share gidan ministan tsaro yana kokuwan sayan tiket. Saboda haka ashe kenan shugabannin tsaro sun kasa yin aikinsu, tunda har suna jin tsoron bin hanyar da bata wuce kilomita 160 zuwa 250 ba. Saboda haka wannan ya ba da gudunmuwa da cewar gwamnati ta san abin da yake faruwa, saboda waɗannan ai su ne shugabannin. Kuma waɗannan bayanan sirri, kamar yadda na yaba wa Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, ya fito ya faɗa, ya ce duk waɗannan bayanai fa suna da su, kuma suna gaya wa hukumomin da suka kamata, amma an ƙi yin abin da ya kamata. Saboda haka kenan akwai lauje cikin naɗi.
To a ranka shi daɗe, ka kamar dai na Kaduna, jirgin nan da aka kai wa hari, mutanen da suke cikin jirgin wasu sun ce kamar sanda abin ya faru zuwa awa guda sun samu ɗauki. Amma sai 'yan Najeriya na gani a irin lamari irin wannan, a yi awa guda kafin a kawo muku ɗauki na gaggawa, kamar an samu koma baya.
Wato ai abin ma ya wuce awa guda. Saboda ina da aboki wanda ma'aikacin ɗaya daga cikin gidajen rediyo da talabishin ne da ke birnin tarayya Abuja, wanda ya faɗa mun, kuma lokacin da bayan ya faɗa muna gabatar da wani shiri a wani gidan yaɗa labarai, na sa an kirawo shi ya yi bayanin yadda abin ya faru. Bayan an kashe wacce take kusa da shi, an kashe wanda wani dattijo da ke kusa da shi, sai suka ce da shi, "Fita ko mu kashe ka." Ya yunƙura zai fita daga taragon da yake zai shiga wani tarago, sai ya hango wasu suna towa, sai ya buɗe ƙofar banɗaki, sai ya shiga, sai ya kulle. Yana shiga ya sa wayan shi a silent, daga baya ma ya kashe ta. To ya ƙirga cewar awa 1 da minti 47 aka yi kafin ma zuwan sojojin, ba ma awa 1 ba. Ni da wannan shaidar na dogara.
Tunda shi Ganau ne.
Yawwa. Shi ganau ne, kuma yana cikin jirgin.
Cikin jirgin.
Sannan akwai wani shi ma da aka yi fira da shi ta wasu daga cikin kafafen yaɗa labarai, shi ma na ji ya faɗi wani abu mai kama da haka. Saboda haka duba da irin wannan, kin ga ya nuna kenan kuma gurin nan da aka kai harin nan tafiya ce da bata wuce minti 15 ba. Kuma masu kai harin nan sun zo da motoci, bayan sun kashe na kashewa, sun yi wa masu wanda za su yi wa rauni, suka ɗebi wasu suka zuba a motoci a tsawon da'irar da bai wuce kilomita 20 daga Kaduna ba. Duk hukumomin tsaro da ofisoshi da kayan aiki da waye da ake da su, wanda akalla duk da dare ne sojojin sama suna iya tasowa da jirgi, wanda na san suna da jirgin da zai iya haska kimanin kilomita 1000 daga sama, wanda ko na san bindigar waɗannan 'yan ta'adda masu aikata wannan laifi ba za ta iya kai nisan da za ta sauko da jirgi wanda yake tsawon kilomita 1000 ko 700 a sararin samaniya ba. To haska sannan kawai zai iya jefa musu rudani da barazana da firgita su, wanda kuma su waɗannan sojoji da ke sama za su ci gaba da bawa sojojin ƙasa bayani yadda za su dinga matsowa, su dinga matsowa da kayayyakin aiki wanda za a iya zuwa a faɗa musu, a tare waɗannan mutane da suka sata, wanda da yanzu an san inda suke, amma yanzu magana ake yi sun yi ɓatan dabo, ba a san inda suke ba, wanda kuma ma adadin ma ba a da tabbacin shi har yanzu.
Yawwa, shine yanzu kaman ai rashin daidaito a rahotannin da muke samu. Su hukuman jirgin ƙasa ɗin sun ce mutane 362 wanda suka san sun sai tikiti, amma 'yan Najeriya suna hasashen cewa an kusa mutum 1000 a wannan jirgin. To su kuma sun zo sun karyata. Ni akwai wanda shi ma ai wuce abin nan ne, yana cikin wa'anda abin ya fara Ya ce shi a takaddun da aka rubuta na suna, ya ce shi sunan shi ma a Kubwa ya sai tiket ɗin shi, ya ce amma da sunan shi da nambansa na waya ba su zama abu ne.
Ritsa da su. To
Kuma akwai wasu lambobi kawai na shirme.
Ai Wannan wani sakaci ne na ita hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasan da kuma hukumomin tsaro da suke aiki da ita. Saboda a hukumomin tsaron nan akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai SSS, akwai civil defense da sauran makamantansu. Wato sau da yawa da yake nakan yi tafiya da jirgin, duk da tafiya ta tafi da mota zuwa Kaduna, saboda ina kallon takaicin in je Kaduna in sake neman mota da zan tafi wani guri. To amma dai abin da na sani, na san in za a ƙirga tiket guda 10 da na saya, to guda tara ko dai yana rubuta sunan Jummai ko Talatu ko Amina ko Hafsatu ko Fatima ko Zuwaira ko Ladidi ko Tine. Wataƙila guda biyu ne yake karanta sunana. Dalili shine sau da yawa tafiya takan kama ni cikin gaggawa, sanda zan je sai a ce min ai babu tikiti. To amma sai ya zama sai jirgin ya zo zai tashi, sai mu ga ga wasu suna cewa ga tikiti fa in mutum yana so. Na 2,600 shi ake sayan mana a 3,500. Sauri kake bayan da za ka yi, hakan nan za ka karɓa da gudu da gudu ka tafi saboda uzuri. Sannan kuma akwai su waɗannan da na faɗa, manyan jami'an tsaro.
Na custom ne, na soja ne, na immigration ne, na DSS ne, na NIA ne da sauransu, za ka ga cewar ba sa zuwa filin jirgin sai sanda suka ga dama. Saboda haka sanda ko da za su iso, akwai wasu yara waɗanda suna nan ma'aikata ne ko da ma'aikatan da wanda ba ma'aikata ba, su suke sai musu tikitin da ake saya 5,000 wanda ake cewa VIP, sai su ba su 10,000. Wani sai ya ce a sai tikiti na mutum 30, gashi nan zuwa, in ya zo sai ya ba da 50,000. Kin ga maimakon ma ana maganar ya ba da kuɗin kaza, sai ya ba da ninkin kuɗin. Saboda haka duk sanda suka yi waya, to saboda haka wannan tikiti da ake saya ba a ɗaukar bayanai na haƙiƙa na waɗanda suke hawa jirgin. Sannan kuma akwai wani tsegumi da gunzugulu da kisisina da ake su kansu ma'aikatan jirgin. Lokacin da ake ƙoƙarin hawa ana wannan kokowar, lokaci ya ƙure, su kansu suna yin kisa da maguɗin cusa waɗansu waɗanda sanda za su hau sannan za ki ga ana turo musu kuɗi. Wasu kuma sai sun hau can sannan za a kira wasu a ce musu akwai wasu ma'aikata na ciki a cikin jirgin, su za su kira a waya su ba su kuɗaɗen, tikitin ma babu. Saboda haka wannan yana taka rawa babba dangane da babu yadda za a yi a gane hakikanin waye yake cikin jirgin, waye baya cikin jirgin, saboda tun da aka fito da wannan abu da ake cewa manifest, dama ni ne dariya na buga kafa na ce ƙaryar banza, saboda ya zama shafa labari shuni kuma wato da rainin hankali na mu 'yan Najeriya. Wannan shine abin da yake akwai.
To, a masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, a barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Muna tare da bakonmu na yau, Dr. Yahuza Ahmad Getso, wanda muke tattaunawa akan matsalolin tsaro da ta shafe mu a ƙasa Najeriya. Dr., barkanmu da dawowa.
Hajiya Barki, barkanmu da wannan lokaci. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci.
To Doctor, 'yan Najeriya suna ta cece kuce ranar da wannan al'amari ya faru. Ya kamata a ce idan ƙasa tana da shugaban ƙasanta. Don ko mu 'yan jarida a ranar da abin ya faru mun kai ƙarfe 2 na dare ba mu yi bacci ba, muna ta kiran waɗanda muka samu labarin an ce sun hau jirgin, muna kiran iyalansu, muna interview da su ta na'urar waya, wasu su ma har zaka ji irin abun nan yawwa situation report, zaka ji ana kuka ana duk sai da muka kai wajen 2 na dare muka haɗa rahotannin mu kuma har muka watsa labaran mu cikin dare.
suna kuka ko wasu abubuwa na tada hankali.
To ai mutane sai suna ganin cewa ai ya kamata a ce a wannan daren, tun da shi shugaban ƙasa a fadarsa yana da hanya ga akwai 'yan jaridu da sau da zai iya fitowa a wannan daren ya ba da nashi, ya yi Allah wadai da abin da ya faru da sauransu. To me za ka ce a game da haka?
Wato na farko dai ba ina kare shi ba, dole gwamnati ba ta yin magana sai ta samu tabbacin sahihanin abin da ya faru. To amma kuma ina tuhuma da kuma zargin shi a matsayina na ɗan Najeriya, a ɗan ƙasa mai haƙƙi kuma mai 'yanci, da cewar wato Malam Muhammadu Buhari yana nuna halin ko in kula ga mutanen arewacin Najeriya. Saboda lokacin da aka samu matsala a jihar Zamfara inda aka ƙone mutane 40 da wani abu har da mai ciki.
Har da mata da yara ƙwarai.
Wato Malam Muhammadu Buhari ya zazzage rigar shi ya hau jirgi ya tafi birnin Iko domin ƙaddamar da littafi. Sannan kuma bai tashi zuwa Sokoto ba sai bayan wani lokaci, shi ma sai da ya je buɗe kamfanin shinkafa ne ko na siminti na BUA, sannan ya yi wannan. Saboda haka jaje kuma sau da yawa abubuwan suka taru sai dai mu ji Garba Shehu ko mu ji Adesina. Wannan gaskiya abin takaici ne kuma abin Allah wadai ne. Kuma gaskiya mu mutanen arewacin Najeriya, Malam Muhammadu Buhari ba ma jin daɗin abin da yake yi, kuma haka ya saɓawa alkawari na amana da yake tsakanin 'yan Najeriya da suka fito suka zaɓe shi, musamman mutanen arewacin Najeriya da suka fito suka yi uwa suka yi makarbiya. Wannan ba daidai ba ne kuma kuskure ne gaskiya, kuma abin Allah wadai ne matuƙa. Ya nuna gazawa, Ya nuna rashin sanin ciwon kai, ya nuna rashin damuwa, ya nuna rashin ɗaukar abin da gaske. Sannan kuma har ma ya zama wannan na Kaduna har ma ya zama ya tafi filin ƙwallo, ana tafiya, ana wannan halin, ana ta'aziyya, ana cikin raɗaɗi da tashin hankali, wasu na jinin al'umma ya zuba, a ce shugaban ƙasa ya tsallake ya tafi kallon ƙwallo. Wannan abin takaici ne. Kuma har ya zuwa yanzu da muke gabatar da wannan shiri, ni ban ji kalmar shugaban ƙasa da kanshi. Ina nan ina Kaduna? Ai ya tafi koda zuwa zai yi weekend gidan shi, ai ya biya ya je akalla koda gida ɗaya ne, koda asibiti ne ma ya je, kuma ya je gidan gwamnati ya yi jawabi. Amma a nan muna yabawa Gwamna Nasiru Ahmed El-Rufa'i da kwamishinan shi na al'amuran cikin gida da kuma tsaro, Honorable Samuel Aruwan, bisa ga nuna alhini da tsayuwa da suka yi. Don nima na san a wannan daren nima ban yi bacci ba. Jami'an gwamnati da jami'an tsaro waɗanda suke kaiwa suna komowa da kuma waɗanda na sani wanda suke cikin jirgin, har kusan ƙarfe 4 saura na dare sannan na samu na bacci ma sata ta yi, ba lallai kwanciya na yi ba, tunda ina kwance akan tabarma a filin Allah nan ni da sauro muka karasa wannan waye gari. Saboda haka wannan abin takaici ne kuma abin Allah wadai ne, kuma gaskiya ba mu ji daɗin abin da aka yi ba, kuma ya saɓawa da amana ta shugabanci.
To shin kana ganin cewa gwamnati tarayya yanzu za ta yi wani abu game da ɗaukan wani matakai na tsaro da hanyar dogo da kuma hanyoyi, saboda rayuwarmu yau da kullum dole ta gaji kai a yi tafiye-tafiye, wani ma sana'arsa kenan?
Sosai. Ai wato wani hanzari ba gudu ba. Ni dama abin da na ba gwamnatin tarayya shawara, kar a wuce awa 24 jirgin nan bai koma ya ci gaba da aiki ba. Saboda me? Saboda kada a bawa su waɗannan makiya. Saboda ita gwamnatin Malam Muhammadu Buhari tana da makiya guda huɗu. Akwai makiya na cikin gida, akwai makiya na kewaye da ita, akwai makiya waɗanda suke adawa da ita, sannan kuma akwai makiya waɗanda ta ɗauki amana ta ba su suke cin amana. To ya kamata gwamnati ta fahimci wannan. Duk da yake jirgin yanzu ya koma ya ci gaba da ayyukan shi, ina janyo hankalin Gwamna Nasiru El-Rufa'i da ya sani cewar wannan harin bai da wata alaka da 'yan Boko Haram. Saboda mu a matsayinmu na masana mun san tsari da 'yan Boko Haram suke amfani da shi wajen kai hare-hare, da kuma tsari da waɗannan yara 'yan ta'adda, 'yan fasakori masu riƙe da bindiga wanda ba za su iya rubuta sunayensu. In aka ce sunansu Isa, kin ga da I da S da A, ko Ali ko Ai, in aka rubuta ba zai iya karantawa ba. In aka ba shi biro ba zai iya rubutawa ba. In aka faɗa aka ce ya rubuta, bai san me za a yi ba. Amma shi ne yake zuwa ya fi ƙarfin soja wanda aka yi wa horo, wanda ya je makaranta, wanda aka tantance, wanda aka koya wa aiki shekara da shekaru kafin aka bashi bindiga, amma shi kaɗai zai kore shi. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake muna fata, kamar da shi ministan sufuri ya faɗa, duk da yake da a ce ƙasa ce da shugabanni suke da kunya, da ya kamata minista sauka ya kamata yi, da dukkanin shugabannin tsaro da suke Kaduna kamata ya su sauka, saboda sun nuna gazawa, sun nuna kasawa, sun nuna rashin riƙe amanar ƙasa Da kuma ƙwarewa.
da kuma ƙwarewa.
Domin bai kamata a ce tafiyar minti 15 ta gagari an kai awa 1 da minti 47. Bai kamata a ce tsawon da'irar da bai kai kilomita 20 ba, waɗannan masu satar mutane har sun iya sace mutane sun gudu ba tare da an iya tarar da su ba. Muna ƙarfafa wa mutane gwiwa da cewar wannan jirgi yana da matuƙar muhimmanci kuma yana taimakawa tattalin arzikin ƙasa. A ci gaba da hawa jirgi, amma dole gwamnatoci su duba abubuwan da ba a yi ba a taimaka a yi su. Tashoshin nan na jirgi ya kamata a ce akwai wasu abubuwa, na'urori wanda ake sawa, wanda ko ƙadangare ne ya hau ya yi sakan 10 ya kamata a ce an gan shi. Ba wai har a samu wani da zai zo ya tona dutse ya ajiye wani abu na fashewa nakiya, wanda sai ya zo jirgi ya zo ya hau kai kuma har ya zama yana iya ajiye bindigogi ya harbe-harbe, amma duk da haka ba a iya samu an cin mishi ba. Tunda akwai tashoshin nan, kin ga akwai ta Idu zuwa Kubwa, so ya kamata a ce akwai abin da aka sa wanda yake iya duba wannan ratsin. Sannan daga Kubwa in an tashi akwai su Sham, sannan akwai Jere, akwai Kokau, sannan akwai Irjana, sannan kuma akwai ita kanta Rigasa, kuma watakila akwai waɗansu waɗanda ba lalle ne na riƙe su duka ba. So ya kamata abin da muke magana a kai shine a samar da na'urori a jere waɗanda za su iya, na farko banda na cikin jirgin, sannan kuma a yi amfani ko yaushe ya zama a jirgin akwai hodar wani gas wanda in an samu matsala irin wannan, su hukumomin jirgin za su iya fesawa a cikin jirgin, wanda wannan hoda tana sanya mutum ya yi kamar awa 5 Lakar shi ta mutu gabaki ɗaya. Don haka idan da waɗanda suke cikin jirgin da su waɗanda suka kawo harin, kin ga dukkaninsu za a iya samu har a zo inda suke. Amma a kwashe mutanen jirgi, sannan a kama masu laifi, a kuma kwashi bindigoginsu. Sannan kuma bayan wannan awanni akwai hoda da ake fesawa wacce kuma lakar mutane za ta dawo, wanda za a iya samun bayanai. Kin ga ba tare da an kai ga waɗannan ababen fashewa sun fashe ba, kuma ya zama kamar yadda shi Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ya faɗa cewar sojojin sama sun yi wani sansani a Rijana ko wani guri wanda za su iya tashin helicopter wanda zai iya tashi ya riƙa bin jirgin ana dubawa lokaci zuwa lokaci. Sannan kuma wato sojojin sama ba lallai ne ko da wannan lokaci, saboda ina son janyo hankalin gwamnatin Najeriya cewar wasu daga cikin 'yan ta'addan nan suna fara abin da ake cewa AA, anti-aircraft, tun shekarar 2016, 2016 na faɗa, 2017 da suka sake sayan wani na faɗa, 2018 da suka sayi guda uku na faɗa, kuma na faɗi guraren da aka saye su da guraren da suka fito da sauran makamantansu. Amma rashin kulawa da nuna halin ko in kula da kuma bara gurbin jami'an tsaro waɗanda muke bawa bayanai ba sa ɗaukar bayanan suna yin amfani da shi yadda ya kamata, yasa ba a iya kaiwa ga gaci an magance waɗannan matsaloli ba. Sannan shi kanshi cikin jirgin ya zama an sanya waɗansu ɓoyayyun na'urori waɗanda za su rinka tattara bayanai da sadar da me yake iya faruwa. Sannan a ƙarƙashin jirgin akwai waɗansu abubuwa waɗanda ake iya sawa wanda kimanin aƙalla kilomita 10 suna iya sansano in akwai waɗansu abubuwa na fashewa, wanda zai iya sa jirgin ya dakata ya kuma yi magana ta kafafen rediyo na sadarwa na tsakanin jami'an tsaro na jirgin da kuma jami'an tsaro na gwamnati waɗanda suke aiki tsakanin tasha zuwa tasha. Sannan a samar da sansani na sojoji a musamman manyan tashoshin jirgin akan wannan hanya da sauran hanyoyin layin dogo na ƙasar nan, wanda zai iya ba da daman a rinka sinsinar bayanai waɗanda kuma jami'an tsaro suna nan a kusa, an yi bataliya bataliya, in wani abu ya faru za su iya bi su shiga wani tarago na gaggawa wanda za su iya bi su je su kai ɗauki su ba da gudunmuwar da ta kamata akan lokaci don a tabbatar da cewar an yi maganin dabarar yadda za a fitar da a'i daga rogo.
Na'am. To ranka shi daɗe, yanzu a gurguje wani kalma za ka gaya ma 'yan Najeriya da zai ɗan sanyaya musu ransu akan wayannan al'amura, saboda abin kamar tura ta kai bango, kowa ran shi a ɓace, kowa kawai bai san inda ya dosa ba.
To wato abin da nake son gaya wa 'yan Najeriya da kuma musamman shi Malam Nasiru Ahmad El-Rufai da sauran gwamnoni masu ra'ayin shi na cewar a aro sojojin haya daga wasu ƙasashe. To in Najeriya ta yi wannan kuskuren, shine kuskure mafi muni da za ta yi a tsarin gudanarwar tsaro da kuma ta'ammali da bayanan sirri da kuma yunkurin magance wannan matsalar. Domin tamkar a ɗebi yayi ne, a ɗebi fetur a ƙara a cikin wuta. Kuskure ne. Muna da ƙwararrun jami'an tsaro waɗanda in za a samar musu da abin da ya kamata. Ni a nan na ji wani sanata daga jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya fito yana cewa duk abin da ya kamata na kuɗi da kayan aiki an ba jami'an tsaro. To ni ina da ja. Ni ina da ja, ba a ba su ba. In an ba su, to sai dai idan an yi abin nan da ake cewa Allahn ba ku, Allahn karɓe. Wataƙila wani ya miƙa kuma wani ya zagaya ya karɓa. To in ko ba haka ba, in har kun ba su, me kuka zauna yi shekara 7 kuna gwamnati? Ba ku iya bin diddigin maganganun nan guda uku ba. Maganar mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro na cewar an ba da kuɗi da kayan aiki, amma kuma don a so kayan aiki, amma bai ga kuɗin ba kuma bai ga kayan aiki ba, bai san ya aka yi da su ba. Ai ya kamata wannan maganar a kira shi a titsiye shi a idon duniya, 'yan Najeriya su gani, kuma ya kamata ya sauka daga kan mukamin shi saboda ya nuna gazawa da rashin iya aiki da rashin sanin ciwon kai. Sannan kuma marigayi Attahiru, Janar Attahiru, shi ma da ya zo gaban sojojin, kwamitin majalisar dattawa taku, ai ya faɗa, ya ce kun san wa kuka ba wa kuɗi, ku kirawo su, ni dai rahoto ne gashi an bani na kawo muku, ku kira su su yi muku bayanin ina ya aka yi suka kashe kuɗin. Saboda haka in ba an yi Allahn ba ku Allahn karɓe ba, to sai ku zo ku yi mana irin abin da ministar kuɗi Zainab Shamsuna ta yi. Muna jinjina mata, mun ga ƙoƙarinta, saboda ta fito ta gaya wa duniya ta ba da waɗannan maƙudan kuɗaɗe a cikin 'yan watanni da ba su taka kara sun karya ba, amma har yanzu ba rahoton waɗannan bayanan. To 'yan Najeriya su ƙarfafa, mu ci gaba da taya juna addu'a, sannan kuma mu sani cewar lallai Najeriya tana iya magance wannan matsalar. Mu ci gaba da tsayuwa, mu ɗauki katunan zaɓenmu, wanda bai da rijista ya je ya rijista, wanda ya rijista, wanda bai da jam'iyya ya nemi jam'iyya ko ta wacce iri ce.
Ya zama ɗan jam'iyya, ka shiga a dama da kai, sannan za ka ba da damar da gudunmuwa, ka samu damar yadda za ka yi a samu gyara da kawo sauyi a cikin ƙasa. Ba wai lallai shugabanni da suke riƙe da mukamai ko waɗanda suke zaɓaɓɓu ko shugabannin gwamnatoci masu aiki da takarda da biro, ba su kaɗai ne za su yi mulki ba, sai dukkaninmu mun zo mun taru. Amma ina janyo hankalin gwamnatin Najeriya kada ta kuskura ta yi kuskure na maganar gayyato ko shigo da bakin haure daga wasu ƙasashe da sunan za ta tunkari wannan matsala. Da sojojinmu da 'yan sandanmu da DSS ɗinmu da sauran jami'an tsaro, wallahi in za a yi abin da ya kamata kuma a yi amfani da ire-irenmu waɗanda muka san sirrin dazukan fiye da yadda su jami'an tsaron suka san shi, da waɗansu mutane da ba za mu iya tattaunawa a kansu ta kafafen yaɗa labarai ba, in an zo an haɗu inda gaske ake yi, mun yi imanin cikin watanni 6 za a iya magance matsalar nan. Saboda masu aikata laifin nan 'yan Najeriya ne, a cikinmu suke, mun san su, sun san mun san su. Babu wani ɗan majalisar dattawa da bai san masu aikata laifin da ke yankin shi ba, babu wani kansila da bai sani ba, ba wani shugaban ƙaramar hukuma da bai sani ba, ba wani ɗan majalisar jiha da bai sani ba, ba wani ɗan majalisar tarayya da bai sani ba, babu wani babban jami'in soja da bai san waɗanda da guraren waɗanda suke ɓoyewa suna kai harin sari kanoƙe ga 'yan uwa da dangin shi ba. Saboda haka in za mu magance matsalar, mu dawo mu zo mu yi abin da ake cewa hannu da yawa maganin ƙazamar miya.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, sai wani sati idan Allah ya kai mu. A madadin babban bakona na yau, Dr. Yahuza Ahmed Getso, da kuma ni mai gabatarwa Fatima Abubakar, da abokanan aiki na Elvis da Gideon wanda suka haɗa mana hotuna, nake cewa mu kwana lafiya.